'Yan tawayen M23 da ƙasar Rwanda ke marawa baya sun yi shelar kama birnin Goma, wanda shine mafi girma a gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Lamarin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ya jefa tsananin firgici cikin wazukatan mazauna birnin kimanin miliyan 2. Tare ni yanzu haka Nura Ado Suleiman ne wanda zai mana ƙarin bayani akan halin da ake ciki. Nura, barka da warhaka.
To Michael, barka da ƙoƙari.
A to, wani hali ake ciki yanzu a Goma?
To da farko dai ka san batun kan iyaka dole za a rufe ta, a iyakar wanda da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da ke kusa da birnin na Goma. To sannan akwai rahotannin da suka ce an fasa gidan yari. Dama ka san duk lokacin da aka samu irin wannan matsala ta tsaro sai ka ga fursunoni sun yi amfani da damar dama akwai gaggagaggan masu laifi da ake tsare da su. To an samu hasarar rayuka, to sai dai har yanzu ba a san adadin mutanen da suka mutu ba. Sannan a gefe guda akwai ma'aikata na Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ma'aikata da suke gudanar da ayyukan agaji, su ma yanzu ana ta ƙoƙarin ganin an kwashe su daga shi wannan birni na Goma.
To menene tasirin wannan rikici da kuma illarsa kenan, Nura?
To a gurguje kafin a kai ga tasirin, kasan dama da sanyin safiyar yau wannan Litinin su mazauna Goma suka wayi gari da wannan tashin hankali na jiwo harbe-harbe, sai su 'yan tawaye M23 suka ba da sanarwar su kwantar da hankalinsu, amma fa sojoji su tattaru a babban filin wasa na birnin na Goma su ajiye makamansu kuma su miƙa wuya. To sai dai har yanzu ana a cikin firgici. To tasirin shine akwai fargabar cewa hare-haren na M23 zai ƙara ƙazanta hali na tagayyara da ake ciki da 'yan fararen hula suke ciki kenan, da kuma aikata laifukan yaƙi wanda ake zargin ɓangarori biyu da suke rikici da juna, wato sojin Kongon da su 'yan tawayen, da aikatawa da suka hada da cin zarafin mata da aikata fyaɗe da kuma azabtarwa, sai kuma kisan gilla a hannu guda.
To Nura, a taƙaice menene dalilin wannan rikici, saboda kaga mai sauraro wanda bai da masaniya a kai?
To a taƙaice ka san in za a iya tunawa wannan kisan kiyashi da aka yi na shekarar 1994 yana da alaƙa da wannan rikici, domin tushen wannan tashin hankali shine na rikicin ƙabilanci da ya muni tsakanin 'yan ƙabilar Hutu da kuma Tutsi. Su 'yan ƙabilar Hutu suna da kusanci da gwamnatin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, yayin da kuma ƙungiyoyin mayaƙan Tutsi wanda daga cikinsu akwai M23 da wasu tsiraran ƙabilu, su kuma suke samun goyon bayan ƙasashen Rwanda da Uganda, waɗanda kuma ka san dole akwai batu na arzikin ƙarƙashin ƙasa da kuma mallakar yanki da ke ƙarƙashin shi wannan rikici, Michael.
To mun gode ƙwarai da gaske, Nura Ado Suleiman.
To barka da ƙoƙari.